To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyo namu kashi na bakwai. Wanda suka zo yanzu suka fara kallo, ina muku wato lale barka da zuwa. Wanda muka daɗe muna tare, ina muku ban gajiya. A yau bidiyo, kamar yadda muka tsaya a satin da ya gabata, ko in ce a bidiyon da ya wuce, mun yi magana akan za mu tashi akan yadda za mu ɗan yi amfani da wasu indicators mu comparing ɗinsu da some support da resistance using trend line, ta hanyar amfani da trend line, domin mu iya gane cewa a ina za mu samu entry mu da exit point. So kada ku manta dai ku je ku danna subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa, ta yadda da zarar na sa sabon bidiyo zai dinga zuwa muku nan take. Ku yi likes, ku yi sharing, ku yi comment, ta yadda zan iya samun damar ƙarin ƙwarin gwiwa yadda zan ci gaba da kawo muku videos masu mahimmanci. To, da farko wannan shine cikin chart ɗina a yadda muke kan M5, bi ma'ana 5 minute time frame, wanda muke akan gold, wato XAU USD, gold da USD. Wannan su ne indicators mu kamar yadda kuke gani an saita su. Yanzu za mu ɗauke su mu ga ya amfanin su yake, ya suke amfani. Da farko, wannan indicator da take da ruwan yellow yellow 20 200 moving average ce. Gashi kamar yadda kuke gani, 200 moving average. Sannan muna da 50 moving average, ita ce bakan nan. Sannan muna da me? 20 moving average. So da inda abin rubutu sai ku rubuta indicatocin, wato guda uku kenan. Ga su nan, za ku ga za ku sa da 200 moving average, da 20 moving average, then da 50 moving average. So ya suke working? So wannan yadda kuke gani a cikin chart ɗinmu ne. Yayin da muka je muka koma kamar M15, za mu zo mu ga cewa main structure ɗin a nan gaba ɗaya is uptrend. Me yasa muka ce uptrend ne? Saboda market ɗin na creating me? Market ɗin na creating lower, market ɗin na creating lower lows, ko market ɗin na creating lower lows. Wannan ga lower na farko. Muka je muka ɗauko arrow up ɗinmu, za mu ga ga lower na biyu, sannan ga so wannan shi ake cewa lower. Wannan lower lows, wannan shi ma lower lows, wannan touching. Sannan still nan ma muna da lower lows. So amma abin da ke faruwa a nan shine wannan shi muke kira, wannan shi za mu kira da higher. So idan muka nemi wani next higher ɗin, zai zama mana me? Zai zama mana higher highs. To daga nan entire abin da ke faruwa a nan wajen, mun gane cewa market ɗin is uptrend. Amma fa abin da ya faru a nan wajen ya zama na cewa market ɗin ya yi ranging. Saboda haka mun samu structure ne a wajen. So yanzu mun samu structure ne a wajen wanda in muka dube shi a iya su kaɗai, za mu iya neman mai support da resistance ɗinmu a iya cikin wato shi wannan wajen. Daga nan za mu ɗauko, bari mu sa trend line misali. Daga wannan lower ɗin muka ɗauko shi muka haɗa shi da wannan lower ɗin. So a nan mun samu me? A nan mun samu structure ɗinmu. So a nan market ɗin ya yi touching wannan ɗaya, biyu, uku, ya zo nan huɗu, biyar. Saboda haka yana ta testing wannan support level ɗin. So tun a nan ya nuna mana cewa har yanzu babu ƙarfin dawowar market ɗin. Already mun san cewa tun daga nan dai dama buying ne. Market ɗin na creating ga lower, ga high, ga lower lows, ga higher highs. So mun san buying ne. So amma anan da ya tsaya, so da mun zo mun fitar da support resistance ɗinmu, za mu samu confirmation ɗinmu a nan. So a nan za mu yi amfani da indicators ɗin, za mu gano me yake faruwa. Na farko shine bayan mun samu higher highs da lower lows, 200 moving average in dai tana trending, in dai tana trading below chart, in dai 200 moving average tana ƙasan chart, to wannan ya nuna mana cewa buying ne. Market structure ɗin market ɗin, trend ɗin is uptrend. Amfanin 200 moving average a nan na farko shine za mu gane trend direction da ita. Ina trend yake tafiya, uptrend ne ko downtrend? Wannan shine amfaninta na farko. Amfaninta na farko, za mu gane me uptrend ne ko downtrend ne. So me zai ƙara mana ƙarfi shine two 20 moving average da 50 moving average, a yadda suke a wannan wajen, duk lokacin da 20 moving average gata wannan jan ta yi crossing 50 moving average, sannan ga 200 moving average ɗinka a sama, so wannan ya nuna ma cewa me? Selling ne. 20 moving average ta yi crossing 50 ta sama kenan, 20 ta yi crossing 50, ga kuma 200 a sama. So tun daga nan yadda suke crossing, misali daga nan gashi wannan 200 20 moving average ta yi crossing 50 ko ana yin crossing, amma me? Bai zama mana entry mai kyau ba, sai mun jira mai 200 moving average ta koma sama. Saboda haka nan ya nuna mana cewa an canza direction. So a nan da aka zo wannan candles din da suka koma like kamar retracement ne, suka dawo suka tawowa da ƙarfi, sun samu tawowa da suka yi da ƙarfi. So a nan kuma sai suka fita mai below 200 moving average mu, below 200 moving average mu. So a nan ga 50, ga 20, 20 ta yi crossing 50, gashi kuma anan sun miƙe kafa sosai, sun buɗe space, ga me? Ga 200 moving average mu ta yi crossing ɗinsu, su kuma ta haka ya mai da cewa chart ɗin ya koma mai downtrend. Ga kuma abin da ya faru a nan. So yayin da aka zo aka dawo rejection a nan kuma za ka ƙara ganin amfanin su. Idan wannan chart ɗin da ya dawo bai ƙara komawa ya taɓa 20 moving average ba, so ya juya, kaga an samu pin bar a nan wajen. So ya nuna mana cewa still downtrend ɗin continuation ne. Idan kuma ya fasa fa, in ya fasa, so in baka shiga entry daga nan ba ya fasa, so wannan zai iya baka entry, wannan zai iya baka me? Entry, amma ba shi da ƙarfin da ya kai na 200 moving average. Idan har retest ne kana so ka san mai ƙarfi ne, so chart ɗin ya fita daga nan ya zo ya testing wannan 20 moving average ɗin, kada ya fasa ta, zai zama kamar ta zama ma resistant. Kada ya fasa ta ko ya taɓa ta ya dawo, to lallai za a tafi very impulsive move, za a tafi move mai gudu. So shi sa muka ce wannan 50 din ba ta da ƙarfi. So in ka kula da ta dawo, sai ya dawo, sai kuma chart din bai ƙara komawa mai below 20 moving average, to kun ga ya fara trending a cikin structure din. Wannan 50 din ta zama ma resistance, wannan 10 din ta zama ma, wannan 20 din ta zama ma support. So ga yadda trade din yake tafiya kamar yadda na faɗa. Kun ga gashi nan aka zo kuma aka yi testing wannan, har ba a ma taɓa ta ba, amma kun ga da ya dawo me? Ya yi tafiya da ƙarfi a nan, har aka zo selling ya dawo da previous wannan lower low din. So haka idan a selling ne, idan wannan selling muka yi misali, idan a buying ne, gashi a inda shi kuma a buying 50 ake so ta crossing me? 50 ta crossing 20. A selling 20 za ta crossing 50, saboda mu gane direction ya fara canjawa. A buying gashi 50 mu za ta crossing 20. So daga nan har yanzu suna tare, gashi uptrend ne. So ana zuwa nan wajen me? Sai again gashi 20 din mu ta crossing 50, 20 ta crossing 50. A nan idan selling ne, idan 20 ta crossing 50, dama gashi 50 din mu yana above. So muna jira kuma me? 20 200 moving average mu ya koma above shi ma, sai mu san cewa wannan ya dawo uptrend. So gashi nan sun yi crossing, gashi anan duk suna tare, yadda suka haɗa bakin su tare haka za ku kula chart ɗin hawa ya dinga yi da sauka, bi ma'ana ranging, amma suna raba junansu. Nan kaga kamar an yi breaking ne, aka yi breaking, gashi inda aka zo aka dawo retest. Da aka yi retesting ɗin, ina aka yi? Sai retesting ya tsaya a daidai wannan 200 moving average. Gashi kuma abin da ya juya aka yi tafiya sosai, sannan da ya dawo still kun ga anan har yanzu bai ma samu damar taɓa wannan 20 din ba. Wannan 200 moving average ya tabbatar ma da cewa har yanzu direction din trade din bai canja ba, tunda har yanzu ga 200 moving average ɗinka tana trading below, gashi kuma wannan touches din duk ba a same su a nan ba, kuma ka ɗauko horizontal line ɗinka ka samu support da resistance. So da aka jira da aka dawo nan, still aka ƙara testing wannan 50 din, aka juya da ƙarfi. So anan kana da entry. Ko da ya dawo yanzu yana ranging a nan wajen, hankalinka kwance, ma damar bai fasa 50 moving average ba, ya dawo ya fasa 20, to still is uptrend. In dai bai fasa 50 moving average ba, ya dawo ya taba 200 moving average, so it's still uptrend. So haka ake hada su a amfani da su sai a gano exit da entry point. Idan daga nan ka shiga ka tafi buying, yayin da har yanzu a nan buying ake, gashi ana tafiya, lokacin da ka tabbatar da cewa 20 moving average ya yi crossing wannan level din, sannan 200 moving average ya koma above yana trending a nan, to ka samu exit point ɗinka. Idan ka yi buying a nan, a nan ya kamata ka fita.
Idan selling kai misali daga nan wajen, shi kuma kaga anan da aka yi wannan crossing din, gashi anan an yi wannan crossing din, sannan 200 moving average ta dawo below. So shi ma anan ya kamata ka fita, ka gane cewa eh, trend din an canza direction din shi, ya koma uptrend. So wa'annan su ne some indicators wa'anda su ne akan chart ɗina. Ni kaina ina amfani da su, ina haɗawa da su. Aka ce dama za mu bayanin yadda ake iya haɗa su da wasu some chart patterns, so ko kuma indicators da ake amfani da su. Ga su nan, su ne wa'annan ake kira indicators sun wa'annan layuka. Kuma still gashi yanzu mun yi amfani using trend line, ko mun samu support da resistance, mun ga yadda suke acquiring, yadda in suka crossing, ga inda in suka shiga suke bada confirmation na a shiga, ga inda suke bada confirmation na a fita. So wannan kenan. Shi ma wannan bidiyon ba za mu yi shi da yawa ba, saboda takaitaccen bayani ne akan yadda wa'annan indicators sun suke amfani. Saboda haka da mai question ko tambaya, ku dropping, mu haɗu da ku a comment section saboda mu gane me ke tafiya. So ga masu buƙatar kuma shiga cikin Telegram channel ɗinmu is free, link yana nan a description, duk za ku samu. Kada ku manta ku yi subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar na sa sabon bidiyo zai zo muku kai tsaye. Mun gode.